إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Juma'a 26 ko?
Na'am.
26 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1445, wanda ya yi daidai da 5 ga watan 4 shekara ta 2024. Wannan shine majalisinmu na 26 a waɗannan majalis na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuma insha Allah ta'ala shine majalisinmu na ƙarshe a wannan wata mai alfarma. Saboda lokaci za mu dakatar da tambayoyi, mu kai shiga kai tsaye zuwa ga inda muka tsaya. Muna karatu a cikin Suratul Baqara, aya ta 27 muka tsaya a kai ko?
Na'am.
Za mu tashi akan aya ta 28.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء، ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Na'am. Har yanzu dai muna kan wannan gaba ta biyu daga cikin gaɓoɓi biyar na wannan sura mai albarka. Shine gabar da take magana akan asalin mahimmancin bauta ga Allah subhanahu wata'ala. Mun ce wannan gabar ta kasu gida biyu, akwai ɓangare da yake nuni akan mahimmancin bautan, akwai ɓangare da yake magana akan asalin tarihin bauta. Shine gabar da za mu kwana a kai. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Da haka wannan gabar har yanzu tana nan ne akan menene mahimmancin bauta da kuma tasirin bauta a rayuwar bayi. Da haka Allah ya buɗe ta da ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum, kira zuwa ga bauta din. Sai Allah ya fara kawo mana dalilai da hujjoji wanda za su tabbatar da bauta ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Ya kawo mana muhimman dalilai waɗanda ya kafa hujja da su. Daga ciki akwai shimfiɗa ƙasa, allazi ja'ala lakumul arda firashan, akwai samar da sama, was samaa bina'an, akwai saukar da ruwa daga sama, wa anzala minas sama'i ma'an, akwai tsirar da tsirrai, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Wayannan duka dalilai ne Allah yake kafa mana akan cewa da ya ce ubudu rabbakum ɗin nan, lalle ya cancanta a bauta mai din, saboda wayannan hujjojin da dalilai da ya kawo. Sannan sai aka tsallaka aka fara magana akan ya za a yi a bauta ma Allah din.
Za a bauta ma Allah ne ta hanyar wahayin da Allah ya aiko manzon Allah da shi, shine Alƙur'ani. Da haka sai aka kawo magana akan menene zai tabbatar da cewa Ƙur'anin daga Allah yake, wanda da shi za a bauta ma Allah ɗin. Shine sai aka kawo wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Aka kawo ƙalubale da aka muƙabalanci duniya gaba ɗaya da shi akan cewa in an isa a nuna cewa Ƙur'anin ba littafin Allah ba ne. Idan kuma an kasa, to dole kowa ya yadda ya miƙa wuya, Ƙur'ani littafin Allah ne. Abin da ya rage kawai shine a karɓe shi, a yi aiki da abin da yake ciki na umarni da hani, wanda shine bautar Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Bayan Allah ya yi gargaɗi ga waɗanda suka ƙi karɓan ƙur'anin su bauta ma Allah da shi, sai kuma ya yi bayani akan makomar waɗanda suka karɓi alƙur'anin suka zama bayi ga Allah, suna bauta ma Allah da abin da yake cikin shi. Wa bashirin ladina amanu wa amilus salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Har aka faɗa mana irin ni'imomin da Allah ya tattalar musu a cikin aljanna ɗin na kayan marmari, na tsarkakan mata, da kuma sauran abubuwa na ni'ima da ƙoramu da suke gudana a ciki. Da aka faɗa mana menene yasa suka samu wannan sakamakon, saboda sun yi imani, sun yi aiki na ƙwarai, wanda shine bauta ɗin, shine bautar Allah subhanahu wata'ala. Sai aka faɗa mana sakamakonsu saboda a kwaɗaitar da mu akan mahimmancin bauta ɗin, da cewa al'amari ne mai matuƙar mahimmanci a rayuwarmu gaba ɗaya. Sannan bayan an gama an tabbatar da Ƙur'ani littafin Allah ne, saboda an kasa samun wanda zai zo da irin shi, sai kuma aka ɗauko wata shubaha da kafirai suke jefawa akan Alƙur'ani. Inda magana Allah ne, ya za a ce an yi misali da kaza? Ya za a ce an yi misali da kaza? Ya za Allah ya buga misali da kaza da kaza? Sai Allah ya rushe wannan shubahar da cewa inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah bai jin kunyar buga misali da kowace irin dabba ce, ƙuda ne ko sauro ne ko ƙasa da shi, Allah bai jin kunyar ya buga misali da shi, domin misali ana buga shi ne don a gane gaskiya. Abinda ko ana yin amfani da shi don a gane gaskiya ya zama gaskiya. Tunda ya zama gaskiya ko, Allah baya jin kunya ya bayyana gaskiya a kowane yanayi, a kuma ko a ina ne. Da haka sai aka rushe wannan shubahar. Sai Allah ya faɗa mana cewa Alƙur'anin yana kaiwa matakin da in mutum ya gurɓace ya lalace, to Allah yana ɓatar da shi da Alƙur'anin. Duk da cewa akwai mutane da yawa da Allah yake shiryar da su da Alƙur'anin, yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Amma waɗanda Allah yake ɓatar da su da Alƙur'anin, Allah ya ce mana su ne fasikai. Sai ya ba mu sifar su, su ne alladhina yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi, sannan wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, sannan wa yufsiduna fil ardi. To wayannan su ne waɗanda Allah yake ɓatar da su da Alƙur'ani. Da haka ya tabbatar mana da cewa ula'ika humul khasirun, irin waɗancan su ne asararru, waɗanda suka yi asara duniya da lahira. Mun ji ayar suratul Ra'adi wadda ta fassara mana ma'anar ula'ika humul khasirun, shine abin da Allah ya faɗa musu cewa ula'ika lahumul la'anatu wa lahum su'ud dar. Su ne waɗanda la'anar Allah ta tabbata a kansu, kuma suna da mummunar makoma ranar al'iyama. To wannan shine haƙiƙanin asara. Bayan an gama da waɗannan, Allah ya faɗa mana sifarsu, ya yi mana bayaninsu, sai ya sake dawowa ne kan waɗanda suke ƙin bautar Allah ɗin, suke butulce ma Allah, su kafirce, su ƙi bauta ma Allah yadda Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, su ƙi bin umarnin Allah akan wannan. Sai aka sake dawowa magana a kansu da kuma kawo musu wasu hujjoji ƙari akan hujjojin da suka gabata a baya. Alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an. To ga wasu ƙarin hujjojin wanda suke tabbatar da cewa Allah shine abin bauta da ya cancanta a kaɗaita shi da bauta bayan wayancan sun gabata. Sannan kuma da zargi Ga waɗanda suka ƙi tsayuwa akan bautar, suka kafirce ma Allah, sai Allah ya ce: "Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyaakum." Ta yaya za ku rinka kafirce ma Allah? Allah ya ce a zo a bauta ma Allah, a samu waɗanda za su kangare su ƙi bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah ya ce: "Kaifa takfuruna billah", ta yaya za ku kafirce ma Allah, ku yi inkarin Allah, ko kuma ku ƙi bauta ma Allah shi kaɗai, ku rinƙa bauta ma Allah kuna haɗa shi da wani a wurin bauta? Ta yaya za ku rinƙa yin wannan kafircin, alhalin ga dalili wanda zai nuna muku bai cancanta ku yi haka ba? Matuƙar dai kuna da hankali cikakke, kuna da lafiyayyar ƙwaƙwalwa, to bai kamata a ce kun yi wannan kafircin da butulci ga Allah ba. Menene dalilin? Sai Allah ya ce: "Wa kuntum amwatan fa ahyakum." Da kun kasance matattu ne ku, babu ku, fa ahyakum, sai Allah ya raya ku. Thumma yumitukum, sannan bayan ya raya ku kuma zai sake kashe ku. Thumma yuhyikum, sannan kuma zai sake raya ku bayan wannan kashewar ta biyu. To wannan dalilin kadai ya isa ku zama abin zargi. Wanda yake muku wannan, to ta yaya za ku kafirce mishi? Ta yaya zai ce a bauta mishi kuma a samu waɗanda ba za su bauta mai ba? Kenan wannan yana nuni akan rashin lafiyayyen hankali da kuma rashin lafiyayyen tunani. A nan Allah ya faɗi rayawa guda biyu da kuma kashewa guda biyu. Waɗansu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da rayawa ta farko da kashewa ta farko shine rayawa da Allah ya yi mahalitta a tsatsan Annabi Adamu alaihi salam. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. A lokacin Allah ya fitar da zuriyar Annabi Adamu alaihi salam gaba ɗaya a alamu dharri, ya yi magana da su, ya tambaye su: "Alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba?" Qalu bala, sun amsa sun ce: "Eh, kai ne ya Allah, kai ne Ubangijinmu." A lokacin da aka fitar da su, an tayar da su daga lokacin da a mace suke a cikin tsatsan Annabi Adam alaihi salam, sai aka tayar da su, shine wa kuntum amwatan fa ahyakum. Sannan kuma thumma yumitukum, sannan ya sake kashe ku, ma'ana aka sake kashe ku, aka mayar da ku a tsatsan Annabi Adam. Thumma yuhyikum, sannan aka sake raya ku ta hanyar haihuwarku, ta hanyar iyaye, a fitar da ku ta mahaifa, a sa muku rai ku zo duniya. Suka ce wannan shine wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, wa kuntum amwatan fa ahyakum ana nufin a kabari, kuna raye, kuna mace a cikin kabarinku, ba sai mutum ya mutu za a sa shi a kabari ba? Suka ce to wannan shine wa kuntum amwatan, aka sa ku a cikin kabari kuna matattu, fa ahyakum, sai ya raya ku, ya tayar da ku a cikin kabarin a lokacin da za a yi muku tambayoyi da amsa, wanda shine fitnatul qabr da za a yi, sai aka raya ku domin wannan fitinar ta kabari. Suka ce sannan kuma thumma yumitukum, sannan Allah ya sake kashe ku, thumma yuhyikum, sannan ya sake raya ku a ranar alkiyama. Suka ce wannan shine ma'anar thumma wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Amma aksarin malaman tafsiri, wanda shine kaulin Abdullahi dan Abbas da Abdullahi ibn Mas'ud da sauran tabi'ai a immatu tafsir, duka sun tafi akan cewa ayar tana magana ne akan mutuwa a nan duniya da kuma tashi a lahira. Wa kuntum amwatan fa ahyakum, suka ce shine kuna mace, mutuwa a nan shine adam, babu ku kwata-kwata, shine wa kuntum amwatan, kuna matattu, fa ahyakum, sai Allah ya raya ku, shine sai aka haife ku, kuka zo duniya, kuka yi rayuwa a mahaifa, aka sa muku rai, kuka zo kuka ci gaba da rayuwa ta duniya, shine wa kuntum amwatan fa ahyakum. Kuna cikin wannan rayuwar, thumma yumitukum, sai Allah ya kashe ku kuma, sai ajali ya zo, mutuwa ta zo, wadda Allah ya tabbatar ma kowa, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, shine thumma yumitukum na biyu kenan, sai ya kashe ku, thumma yuhyikum, sannan sai ya sake rayar da ku ranar alƙiyama. Suka ce to wannan shine ma'anar wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Shi yasa galibin su in sun fassara wannan ayar za su ce tana daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, qalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa'tarafna bi dhunubina. Kamar yadda Allah ya ce mutanen da aka tayar da su a lahira za su rinka itirafi suna cewa rabbana amattana ithnatayn, ya Allah ka kashe mu mutuwa biyu, wa ahyaytana ithnatayn, kuma ka raya mu rayuwa guda biyu. Mutuwa guda biyu shine lokacin da babu mutum a samar da shi, sannan idan an samar da shi kuma ya rayu a sake kashe shi, shine amattana ithnatayn, ka kashe mu mutuwa biyu. Wa ahyaytana ithnatayn, ka raya mu rayuwa biyu, shine rayuwar da aka samar da mutum yayi a nan duniya da kuma rayuwar da za a tayar da shi yayi a lahira, shine amattana ithnatayn. Suka ce wannan shine daidai da faɗin Allah madaukakin sarki, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Wannan ayar tana daga cikin ayoyi da suke nuna cewa Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam a fitirar shi na cewa akwai Allah, kuma Allah ya cancanta a kaɗaita shi da bauta. Domin Allah ya kafa hujja da wannan dalilin, ya ce ta ya za ku kafirce ma Allah alhalin kuma shi ne ya yi muku wannan abin? Sai ya faɗi kashewa da rayawa da kashewa da rayawa. Mana in dai kana ganin waɗannan abubuwan, to ko da ba wani dalili kaɗai sun ishe ka su zama su ne dalili wanda zai sa ka bauta ma Allah, zai sa ka yi imani da Allah kuma ka bauta ma Allah. Domin Allah bai ba da wani dalili ba, ya ce ne ta ya za ku kafirce ma Allah alhalin shi ne ya samar da ku bayan ba ku, kuma ya kashe ku bayan ya samar da ku, sannan ya sake raya ku bayan ya kashe ku, sannan kuma zai sake kashe ku bayan ya raya ku. To ta ya za ku kafirce ma Allah bayan ga wannan abin kuna gani a fili? Da haka a nan sai Allah ya kafa hujja akan wajabcin imani da Allah da kuma bauta ma Allah da dalilai guda huɗu. Dalili guda uku dalili ne wanda ana ganin su ido da ido. Dalili guda ɗaya kuma shi kuma dalili ne wanda ba a ganin shi, ana jiran faruwar shi ne. Dalilin farko da aka kafa hujja da shi shine kasancewar halittu babu su, matattu ne, sai aka samar da su. Shine dalilul khalqi wal ijad wanda ya gabata a can a baya. Samar da halittar da halittar halittar a lokacin da da a mace take, sai aka samar da ita. Da aka samar da su a lokacin da babu ruhi, babu rayuwa a tattare da su, to wannan dalili ne wanda yake tabbatar da akwai Allah. Menene abin da babu rayuwar a cikin shi? Maniyi ne babu rai a cikin shi, wanda zai zama gudan jini wanda babu rai a cikin shi, zai zama tsoka babu rai a cikinta. Duka wannan amwatan ne, matattu ne. Amma kuma wannan mataccen shine Allah zai sa ma rai, ya zama halitta mai rai. To wannan dalilin na samar da wannan mataccen shi kanshi hujja ne akan samuwar Allah subhanahu wata'ala. Sannan dalili na biyu shine bayan an samar da mataccen, waye ya isa ya samar da maniyin idan babu shi? Ba wanda ya isa, Allah ne kaɗai zai iya samar da shi. Waye isa ya canza maniyin ya mayar da shi gudan jini? Allah ne kawai zai iya yin wannan. Wa zai mai da gudan jinin ta zama tsoka, ta zama ƙashi, ta zama halitta cikakkiya? Wannan duka aikin Allah ne. Da haka wannan abin da Allah ya yi, ya samar da wannan matacciyar halittar, sannan kuma ya yi aiki na biyu shine ya sa mata rai, fa ahyakum, ta zama rayayya bayan da tana matacciya. Shi ma dalili ne na biyu Daga cikin dalilai da suke tabbatar da cewa lallai akwai Allah, kuma lallai Allah ya cancanta a kaɗaita shi da bauta. Sannan dalili na uku shine dalilin da ake gani a zahiri, gashi da rai yana rayuwa yanzu yanzu, gashi kuma an jima ya mutu, wanda kowa yana gani da ido. Yanda ake ganin wancan da ido, gashi nan maniyi ne, tsoka ne, gudan jini ne a mace, gashi kuma ya zama mai rai. To haka kuma ake ganin mai ran, gashi nan ana ganin shi, ana rayuwa da shi, kuma yanzu nan ya mutu. Kuma har yau ba a iya samar da wani abu wanda zai iya hana wani ya mutu ba. Tunda Allah ya halicci halittu har yau ba a taɓa iya samar da wani abu da zai iya hana wani ya mutu ba. Duk duniya halittu gaba ɗaya kowa jiran mutuwa yake yi, sai dai wani ya shagala ya manta, mutuwar ta faɗo mai bagtatan, amma kowa da kowa ya yadda dole sai an mutu, saboda babu wani mutum a duniya wanda zaka ce gashi saboda shi iri kaza ne ba zai mutu ba. Kowaye akwai irin shi wanda ya mutu, da wanda ya fi shi ma a wannan abun kuma ya mutu, kuma ba a iya tare shi daga mutuwar ba. To iya wannan ta isa ta tabbatar da hujja cewa akwai Allah. To akwai wanda ya wannan tsarin, ya hana kowa ya iya tasarrufi a cikin tsarin, sai yadda yake so a yi, kuma haka za a yi. In ya ga dama jariri kafin ya fito a mahaifa ya mutu, in ya ga dama sai ya shekara 100 sannan ya mutu, in ya ga dama ɗan shekara 10 ko 20 ko 15 ya mutu, in ya ga dama sai ya kai ƙarshen ganiyar samartaka, ya kai shekara 40 ran da ya cika ya mutu. Haka ya tsara kuma haka ya ga dama, kuma haka ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Kuma tunda ya faɗi wannan babu wanda ya isa ya zo ya ce ga nashi tsarin. Har yau ba a samu wanda ya da'awa ba ya ce shi mutuwar a tsarin shi za a rinka tafiya, ba a tsarin Allah ba. Da haka iya wannan dalilin kaɗai na uku shi ma ya isa ya tabbatar mana da cewa akwai Allah. Sai dalili na huɗu, thumma yuhyikum, shine in an yi wannan mutuwar sannan kuma zai sake raya ku. Me ya rage da wannan? Sai yadda da miƙa wuya. Wanda ka yadda yayi waɗannan matakan guda uku, sai kai inkarin na ƙarshe ka ce kuma tayar wanne ba zai yiwu a yi ba, tunda ya ce ya samar ya halitta babu, kuma ya samar ɗin, kuma da ya samar ɗin ya ce zai kashe kuma ya kashe, kuma da ya kashe ɗin ya ce zai sake dawo da halitta. Sai ka yadda da waɗancan matakan na baya gaba ɗaya, sai na ƙarshe ne sai ya zama abin mamaki, ya zama abin inkari. Da haka duk ƙwaƙwalwa mai kyau mai lafiya in ta yadda da waɗancan muƙaddimat ɗin guda uku na farko, wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum, in dai ta yadda da su a jeri, to na hudun kai tsaye dole ya yadda, dole ya yadda a na hudun, ko da bai gani ba, domin shi ne kaɗai ya rage ba a gani ba a ido da ido ko? To shi ne kawai ya yadda dole mutum ya miƙa wuya ya sallama ma Allah, tunda ya sallama mai a wa'yancan guda ukun da suka gabata. Da haka bai yiwuwa mai hankali ya yadda da wa'yancan matakan guda uku sannan kuma ya zo matakin ƙarshe na huɗu ya ce zai yi inkarin shi. Da haka Allah yake musu wannan istifhamin na inkari. Ta yaya ma za a yi a ce ku kafirce ma Allah? Ya za a yi ku ƙi yin imani da Allah bayan ga waɗannan muhimman dalilan guda huɗu, uku da kuke gani ido da ido suna faruwa a cikinku, ɗaya kuma da muka tabbatar cewa zai faru kuma zai faru ɗin ba makawa. Da haka Allah ya ce wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. To idan ya tayar da ku ɗin daga baya, Allah ya ce thumma ilaihi turja'un, sannan gare shi za ku koma gaba ɗaya. Ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Makomarku gaba ɗaya zuwa ga Allah take, kowa zai koma zuwa ga Allah. Shine inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan a madakata, madakatar da kowa sai ya zo wurin.
Da haka duk inda za ka zagaya ka je ka dawo, to za ka zo ka tike inda Allah subhanahu wata'ala yake, babu inda za ka iya kaucewa, babu kuma inda za ka iya guje ma Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah yake faɗa a ranar alƙiyama, yaqulul kafiruna yawma idhin aina al-mafar, ina ne maguda, ina za a gudu, ina za a fake? Allah ya ce kalla la wazar ila rabbika yawma idhinil mustaqar. Babu wata maguda, babu maɓoya, matabbata yau a wannan ranar gaba ɗaya tana wurin Allah. Da haka Allah ya ce thumma ilaihi turja'un, gare shi za ku koma gaba ɗaya. Wannan tunatarwa ce Allah yake yi, ko ka bauta ma Allah yanda ya ce a yi, ko ka yi abin da yake so, ko kakka yi, ka san dai akwai ranar da za a tattari gaba ɗaya, za a koma zuwa ga Allah ɗin subhanahu wata'ala a tattaru. Da haka ko ka yi mai kyau ko kakka yi mai kyau, wannan ya rage naka. Allah dai yana tunatar da kai za ka zo, za ka same shi, za kuma ka haɗu da Allah subhanahu wata'ala a bisa abin da kake aikatawa na alkhairi ko na sharri. Sai Allah ya sake dawowa da bayani akan wasu ni'imomi wanda za su nuna baiwar da Allah yake yi ma ɗan adam, wanda ya cancanta ɗan adam ya gode ma Allah akan wannan baiwar, kuma ya zama mai bauta da miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah ɗin nan fa shine wanda ya halittar muku abin da yake bayan ƙasa gaba ɗaya, ko Allah ya halittar mashi. Duk abin da ka gani a bayan ƙasa, Allah ya halicce shi ne domin ku. Rana da kake gani tana fitowa a sama kullum da umarnin Allah, ta faɗi da umarnin Allah. Allah ya halicce ta ne domin mu ta mana hidima, don ta haska mana, don ta taimaka ma lafiyar jikinmu, don ta fito mana da komai a fili mu rinƙa gani. Duka wannan aiki ne take yi gare mu. Haka wata, haka taurari da Allah ya sa a sama, Allah duka ya hore su ne domin su yi mana hidima, domin mu san mu ji daɗin bauta ga Allah. Da ya ce ubudu rabbakum ɗin, sai ya hore mana hanyoyi na bautar Allah daban-daban, ya hore mana halittu daban-daban wanda za mu yi amfani da su domin bauta ma Allah ɗin. Shi yasa da ya ce khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, ya halitta muku abin da yake bayan ƙasa gaba ɗaya domin ya zama amfani ne gare mu, ko amfani a addini ko kuma amfani a rayuwa. Amfani a rayuwa, taimaka mana wurin gudanar da rayuwarmu. Akwai abubuwan da Allah ya halitta don mu ci gaba da rayuwa. Akwai abubuwan da Allah ya halitta don su zama mana abinci. Akwai waɗanda Allah ya halitta don su zama mana abin sha. Akwai waɗanda Allah ya halitta don su zama mana magani. Akwai waɗanda Allah ya halitta kawai domin su haska mana matsayin fitilu ne a gare mu. Da nau'o'in halittun Allah daban-daban, duka Allah ya halicce su ne domin su hidimta mana, domin mu samu damar da za mu bauta ma Allah subhanahu wata'ala, don mu yi ibada. Ya shimfiɗa mana ƙasan ne a shimfiɗe don mu iya yin ibada, mu bauta mai, mu yi sallah, mu yi sujjada a kanta, mu yi ruku'u. Duka ya samar da ita ne don wannan. Ya samar da daren ne don mu huta, mu tashi mu bauta ma Allah a cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Duka ya samar da shi ne domin mu. Ya samar da rana ne domin mu tashi, waje allan nahara ma'ashan, mu je mu nemi abin da za mu rayu da shi, mu je kasuwa, mu je aiki, mu je ƙwadago, saboda mu samu abin da za mu ci jikinmu ya yi ƙarfi mu iya bauta ma Allah. Duka waɗannan Allah ya halicce su ne domin su hidimta mana, don mu zama bayi tsantsa ga Allah. Hatta mala'iku da Allah ya hore, idan ka kalli mutum ɗaya kawai, kaga adadin mala'ikun da Allah ya zuba a kan shi masu hidimta ma rayuwar shi na yau da kullum, masu kula da shi, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Ga masu rubuta aiki, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ga masu kula da kaza, ga masu ɗaukar list ɗin masu sallah, ga masu kaza. Kowane aiki in ka ɗauki mutum ɗaya sai ka ga ɗaruruwan mala'ikun da Allah ya zuba kawai suna hidimta ma rayuwar shi, ba su da iyaka.
Duka wannan kawai Allah ya yi don mu bauta ma Allah, don mu zama bayi. Shi yasa ƙarshen butulci ga Allah shine Allah ya maka wannan hidimar gaba ɗaya, kuma ya zama ba Allah kake bauta ma ba, wani Allah kake bauta ma, ba Allah kake ma ɗa'a da biyayya ba, wani Allah kake ma ɗa'a da biyayya da gaɓoɓin naka. Ya baka ci, ya baka sha, ya baka komai da lafiya, amma ka yi amfani da wannan ƙarfin gaba ɗaya a wurin saɓa ma Allah. Wannan shine haƙiƙanin butulci da ɗan adam yake yi ma Allah. Shi yasa manzo Allah yake cewa, Allah yana cewa, yake cewa babu wanda ya kai Allah haƙuri da jure cutarwa. Ya yi halitta, ya azurta, ya ciyar, kuma a bauta ma wani shi. Wanda ɗan adam kanshi ba zai taɓa yadda da wannan ba. A ce mai aikinka ne ka ɗauke shi, ba fa kai ka halicce shi ba, ba kai ka haife shi ba, kawai albashi kake biyan shi, mai aikinka ne ka ɗauko shi ya rinƙa yi ma aiki, kana ba shi abinci, kana ba shi albashi. Amma kullum in ya tashi sai ya tafi gidan maƙwabcinka ya aiki, ba zai yi aiki a gidanka ba. Za a zauna lafiya da shi? Ba za a zauna lafiya ba. To amma Allah ya baka ci, ya baka sha, ya baka komai, ya baka lafiya, ni'imomin shi akan ka ba sa ƙididdiguwa. Amma ya ce ka yi, ba za ka yi ba, ya ce ka bari, ka ƙi bari. To wannan zai tabbatar maka da cewa Allah yana da haƙuri, yana da juriya ga bayi. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Inda Allah yana kama bayi da laifukansu, da yanzu ba sauran wata dabba a bayan ƙasa, da komai ya ƙare. Da haka ya kamata mutumin da ya imani da Allah ya tsaya ya ga cewa ya zai yi ya zama bawa ga Allah, ya zai yi ya zama gaɓoɓin da Allah ya halitta mai ɗin nan hidimtawa yake yi da su wurin bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah ya zarge su da cewa ya za su kafirce ma Allah alhalin gashi huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Shine ya halitta muku abin da yake bayan ƙasa gabaki ɗaya. Kamar yadda a wani wurin Allah ya ce wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min. Shine ya hore muku duk abin da yake sama da abin da yake ƙasa, Allah ya hore muku su gaba ɗaya, kuna gudanar da su. Kaga mutum bai taka kara ya karya ba, ya kamo raƙumi yana sarrafa shi, yana gudanar da shi yanda ya ga dama. Ya kamo saniya, inda Allah ya ga dama kamu ɗaya za su haɗiye shi, amma Allah ya hore mai su sai yadda ya ga dama. Wannan ya tatsi nono, wannan ya yanka ya ci nama, wannan ya gasa, wannan ya kaza, sai yadda ya ga dama da su, Allah ya hore mai su. Duka wannan wai dan ya zama bawa ga Allah, ya sami yadda zai bauta ma Allah. Amma kuma duk da haka zai yi watsi da wannan, ya koma ya yi abin da ran shi yake so, abin da zuciyar shi take raya mishi. Allah ya ce bayan ya halitta muku abin da yake cikin sama da abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya, ya hore muku su don ku zama amfani gare ku, mata'an lakum wa li an'amikum, kamar yadda Allah ya faɗa a wani wurin bayan ya faɗi halittar sama da ƙasa, antum ashaddu khalqan amis sama'u banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Duka waɗannan gaba ɗaya da Allah ya faɗa sai ce mata'an lakum. Allah ya halicce su ne don su zama abin jin daɗi gare ku, don ku ji daɗin rayuwar duniya. Wali an'amikum, don kuma dabbobinku su ji daɗi. Duka dai yana komawa zuwa ga me? Zuwa ga jin daɗin ‘yan adam ɗin, domin dabbobin in sun ji daɗi a ƙarshe ga ina za su koma? Ga ɗan adam ɗin za su koma, ko ya hau in sun ji daɗin sun ƙoshi ya hau, ko ya yanka, ko ya tatsi nono, duka dai mata'an lakum wa li an'amikum. Da haka shine huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Bayan ya halicci abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya gare mu, Allah ya ce thumma stawa ila sama'i. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka zuwa sama.
Fasawwahunna sab'a samawat, sai ya daidaita su ya mai da su sammai guda bakwai. Ya shirya su suka zama saman bakwai gaba ɗaya, wata akan wata. Bayan ya gama shirya muku ƙasa, ya daidaita muku ƙasa, ya samar muku da ƙasar da abin da yake cikinta don jin daɗinku, sannan kuma ya nufaci sama, ya ɗaukaka zuwa ga sama, ya sannan ya daidaita samman gaba ɗaya ya mai da su sammai guda bakwai. Allah ya ce wa huwa bi kulli shay'in alim. Shi Allah madaukakin sarki masanin komai ne. Ba wani abu da Allah bai sani ba, ba wani ilimi da Allah ba shi da shi. Saman kaɗai ta ishe ka ka kalla ka ga irin ilimin da aka zuba a sama, irin tsarin da Allah ya yi mata, da irin ilimin da har yau jami'o'in duniya binciko ɗaiɗaikun abubuwa suke yi a halittar da Allah ya yi sama. Har yanzu ba su iya binciko 1 bisa 1000 na irin tsarin ilimin da Allah ya zuba na halittar sama ba. Ballantana halittar ƙasa, ballantana halittar da take cikin ruwa. Da haka Allah bi kulli shay'in alim. Allah masani ne akan komai, babu abin da Allah Maɗaukakin sarki bai sani ba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da cewa ya halitta mana halittu ne domin amfaninmu. Wannan yasa da yawa daga cikin malamai suke kafa hujja da wannan ayar akan cewa dukkanin abubuwa na rayuwa na duniya asalinsu abubuwa ne waɗanda suke halal, sai abubuwan da aka haramta. Saboda Allah ya ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah ya halitta muku ne su gaba ɗaya don amfaninku. Shi yasa sai ake ware abubuwan da suke haramun ne a ce banda kaza, banda kaza, banda kaza. Sauran abubuwan kuma suna nan akan asalinsu, cewa khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Komai yana nan akan asalin shi na halarcin a ci shi ko a yi amfani da shi, in ba abin da dalili ya zo ya keɓance ya ce ban da shi ba. Da haka wannan ayar tana ɗauke da darussa masu yawa da kuma magana akan halittar sama ɗin da halittar ƙasa, wanda Allah ya fassara mana su da yawa a cikin wasu ayoyin na Alƙur'ani. Amma dai a taƙaice wannan Allah yana kafa dalili ne akan shi cewa shi ne fa ya cancanta a bauta mishi, shi ne ya cancanta kowa ya zama bawa gare shi, saboda irin waɗannan alkhairai da ni'imomi da suke zuwa daga wurin Allah, wanda in ba daga wurin shi ba ba inda ake samun wannan. To wannan ya kamata ya zama akwai godiya akan wannan ni'imomin, wanda godiyar kuma shine kaɗaita Allah da bauta, wanda a ƙarshen al'amari kaɗaita Allah da bautan kai ɗin da kai ibadar kai za ta amfana, ba zai amfani Allah da komai ba, ba abin da zai ƙara a mulkin Allah. Allah yadda yake haka yake, yadda mulkin shi yake tun farko haka yake har ƙarshe, babu farko ba ƙarshe. Da haka babu wani abu da bayi za su yi ya ƙara mulkin Allah, kamar yadda babu wani abu da bayi za su yi ya rage mulkin Allah. Da haka in ka yi kanka kai ma, inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Ma Allah a cikin hadisul qudsi yake cewa ayyukanku ne kawai nake kididdige muku, ba abin da zai amfane ni da komai. Wanda ya samu alkhairi to ya gode ma Allah, wanda kuma ya samu kishiyar haka kada ya zargi kowa sai kanshi. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka, da haka abin da kai shi zaka girba. Da haka Allah ya tabbatar da cewa kowa zai haɗu da abin da ya aikata ne. Da haka bayin Allah mu zama bayin Allah na haƙiƙa. Bautar Allah kuma ba wasa ba ce, shi ne riƙo da abin da Allah ya saukar na wahayi, mu bauta ma Allah da abin da ya ce a bauta mishi. Duk ibadar da za ka yi, in dai da kanka za ka yi, a ganinka ya cancanta a yi ma Allah wannan ibadar, to baka girmama Allah haƙiƙanin girmamawa ba. Domin ba wanda ya san Allah kamar kanshi, ba kuma wanda ya san Allah bayan Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ba wanda zai faɗi ya ya kamata a bauta ma Allah kaman Allah da kanshi, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk abin da ba Allah ya zo da shi ba, ba manzon Allah ya zo da shi ba, to ka nisanci bauta ma Allah da wannan abu.
Za ka wayi gari ka yi nadama ranar alƙiyama, ranar da nadama ba za ta yi amfani ba. Allah muke roƙo ya sanya mu mu zama bayin shi na ƙwarai, wayanda suke bauta mai kamar yadda yake so ya yadda, ya kare mu daga butulci da kafirce ma ni'imomin Allah subhanahu wata'ala da kuma kauce ma hanyar Allah a koyaushe, ya tabbatar da digadigan mu a hanya madaidaiciya har zuwa ranar tashin alƙiyama. Abubuwan da muka yi na daidai a wannan zama tun daga farko har zuwa yau, Allah maɗaukacin sarki ya tattara mu gaba ɗaya a cikin lada, ya sa ya zama sanadi na samun tsira duniya da lahira. Kurakuran da muka yi a wannan zama, Allah ya yafe mana, ya gafarta mana, ya kuma nuna mana su, ya ba mu ikon gyarawa. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.